To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wato dawowa daga wato tarbiyya a yau, wato etiquette kenan. Da fatan amfana da abin da aka kalla kuma tare da saurara. Rukayya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai, Malam Lifuru.
To yanzu kuma wato lokaci ne da muka shigo da bako wato da za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci. Bakon namu a yau ba kuma kowa ba ne illa wato a iyayen al'umma, jagoran al'umma, shugabannin al'umma, wanda yake mun shiga cikin ƙwaryar birnin tarayya Abuja. Mun zaɓo wato wani basarake wanda yake cewa za mu tattauna da shi musamman akan wasu al'amura da suke faruwa nan birnin tarayya Abuja na harkan shugabanci da kuma ƙasa duka baki ɗaya. Wato illa ya ka wannan ba kowa ba ne illa wato Alhaji Khalid Abubakar, wato Sarkin Dakwa. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya, mun gode.
To masha Allah. A duk da wato ka kasance da mu a nan ɗakin gabatar da shirye-shirye a cikin wasu 'yan mintuna, mun kuma taɓa wasu al'amura da dama. Amma abin da muke so za mu mai da hankali a kai shine akan abin da ya shafi wato harkan shugabanci. Wanda yake cewar ku ne iyayen al'umma, din da kaji an ce sarki, shi ba ya bambance cewa nashi ne wani ba nashi ba ne, a'a, da mai hankali da mara hankali duka a naku ne. Shin wato wani irin rawa ne kuke takawa wajen haɗa kan al'umma, kasancewanku shugabanni, musamman ku da kuke iyayen al'umma?
To, assalamu alaikum. Kafin mu shiga can, kamar yadda ka ce Khalid Abubakar Sarkin Hausawa, ba Sarkin Dakwa ba.
Ok, na'am, Sarkin Hausawan Dakwa.
Na'am. To gaskiya sarakuna alhamdulillahi suna taka rawa, musamman yanayin a ga an zauna lafiya da yanayin a ga yara sun zama masu tarbiyya da makamantansu. A taƙaice sarakuna mahimmancinsu a wajen al'umma ba zai ƙirgu ba. Za ka gani sarki, ko in ce a fara daga kan mai anguwa, ya fi kusa da ko su suka fi ko kusanci da al'umma. Za ka ga in wani abu ya tashi, kafin a ce za a nemi police ko za a nemi alkali ko makamancin haka, za ka ga an nemi mai anguwa. Musamman tsare-tsarenmu na da, za ka gani ba a fiye zuwa ma irin su police station da sauran wani wasu abubuwa ba. Za a samu mai unguwa ya yi ƙoƙarinsa a kan kes ya kashe, in bai kasu ba ya kai Ya kai gaba.
Ya ci tura.
To za ka gani abun baya wucewa wajen sarakuna. Kuma su sarakuna suna taimakawa a zauna lafiya, a ci gaba da kula da tarbiyyar yara. To amma dai yanzu al'amura an samu canjin yanayi. An samu canjin yanayi, an ɗauko wasu al'amura wanda ba tsare-tsarenmu ba.
Wasu al'adu wanda suka saba
ba namu ba. To shi ne yake kawowa yanzu duka al'amura kake gani sai a hankali. Amma in ba haka ba, da za ka gani ko irin wani ya matsu ba shi da abinci ko makamancin haka, za ka ga ya tafi straight wajen sarki ya ce a taimaka mar.
Kuma za a taimaka
Kuma za a taimaka mar. Za ka gani ko da sarki ma misali bai taimaka ba, yana iya kiran wani ya ce je ka gun wane. Kafin ka je can an kira a ce to ga nan bako, a taimaka mar. Za a yi ma taimakon da ya kamata. To amma yanzu duk dai al'amuran an samu canjin yanayi gaskiya. Amma sarakuna suna taka rawar ƙwarai wajen zaman al'umma lafiya da tarbiyyarsu.
To duba da cewar ka kawo misali, in matsala ta faru a anguwa, wato mai anguwa ke fara samu. Idan matsala ta wato ci ƙarfinsa, wato sai kai gaba, misali kamar ga sarakuna. To kuma ɗin akwai matsalan da takan zo tafi ƙarfinku sai ku kai ta gaba, ko duk girman matsalan ta zo kuna da hanyar da kuke bi ku iya warwarewa?
To a taƙaice matsala in har ya danganta da wanda ya kawo matsala. In akwai mutane wanda su ba su damu da kai matsalar su irin kamar misali kotu ko police station ba. So duk girman matsala in dai ta zo, su mutanen suna so a yi sulhunta ta. To ba lallai ba ne a ce sai an je, ba za ta gagari shi sarki ba. Ko mai girman matsala, domin sarki yana da wani daraja da wani mutuncin da ya kamata in ma an cuce ka, in sarki ce ka yi haƙuri, sai ka ga ka haƙura. Babu wata matsalar da za ta gagari sarki, illa iyaka shi wanda ya zo da matsalar In ya raina kamar cewar yana ganin kamar abun nan, sai ya ɗauke ta ya wuce da ita. Amma inda zai tsaya bai wuce da ita ba, a nan gaban sarki ba abin da zai gagara.
Na'am, duk ana da hanyar da za a bi duka a yi abin nan.
Akwai hanyoyi. Matsaloli ba su wuce a irin kamar matsalolin misali harkar kuɗi da makamantansu. Akwai wanda yake ma in an haɗu da sarki mai ƙarfi, in irin bashi ne ma, yana iya cewa to gashi an biya mara.
Daga nan shikenan an wuce.
Kaga matsala ta mutu.
Matsalan ta riga ta mutu.
Ta mutu.
Na'am.
Ka gani? To don haka babu wata matsalar da za ta zo a ce wai ta fi ƙarfin sarki.
Haka.
Illa iyaka dai kawai ya danganta da mutumin da yake da matsalar, sai ga cewar ai mai bi ko ba za a yi mara adalci ba, ko kuma dai yanayin yanzu zamanin da aka shiga, darajar sarkin ta ragu, ba a ganin sarakunan da kima.
Da kima haka da sauransu.
Amma in ba haka ba, babu wata matsalar da za ta taso a ce tafi ƙarfin sarki.
Na'am, to kasancewar ku iyayen al'umma, wannan tsohuwar al'adar tana nan cewar idan wato baƙo ya shigo gari, yakan nufo wato gurin sarki ko kuma yakan yi tambaya a sada shi da sarki. Wannan al'adan har yanzu tana nan tana yaukaka, ko canjin zamani yanzu ya zo kawai kowa in ya zo gari kawai shi ma kawai matsalarsa?
A gaskiya al'adan nan sai dai a ce ta ragu, amma har yanzu tana nan. In dai mutum baƙo ne, ba tare da kana da ɗan uwa a gari ba ko makamancin haka, to zai yi wahala ba gidan sarki za ka tafi ba.
Na'am. Ka sa akwai wanda za ga ya zo a matsayin shi bai san kowa ba, zai zo in ya samu masauki a nema mashi aiki. Akwai kuma bakon da za ga shi zai zo ya zo neman wani bai san gari ba.
To gaskiya in dai mutum ya zo misali kamar ya taso ya zo gun sana'a kuma bai san kowa ba, mafi yawanci gidan sarki ake tafiya. Domin ka tafi police station, kaga ba inda za su yi su baka wurin da zaka ce zaka zauna kai sati ko kwana 3 ko Ba zai yi ba.
Ya gaskiya. Zai yi wahala.
Dole zaka je gidan sarki. In ka je gidan sarki, yanzu tunda abun ya zama na zamani, a yi ma dan bincike, a duba yanayinka. Ka san wasu daga ganin yanayin mutum zaka gane cewar kai, wannan kamar mutumin kirki, duk da cewar ba a ganewa. Amma wani in ka ga fuskarsa zaka san cewar kai.
Kuma ka sa akwai abin da ke yau da kullum zai sa wani abun ka iya kiyaye shi.
Ka gani? To don haka har yau ɗin nan da kake gani, mafi yawanci zaka gani in an yi bako, to gidan sarki zai nema. Ko da dai ba zai daɗe ba, za a bashi ko kwana ne ko kwana 2 ne, ko yana neman ɗan uwansa ne kafin ya samu ɗan uwan. Wani lokacin kuma ko da sana'a zai yi, to sarki a gurguje ya ce masa to duk da cewar ba lalle ne ka samu wani cikakken gun kwana ba, amma dai an yi bincike an gane cewar baka da matsala, babu alamun rashin gaskiya tare da kai.
A tattare da kai.
To sai a ce ma to ka aje kayanka. Da haka har Allah Ubangiji ya sa ko ka gano dan uwanka, ko kuma dai kana yin sana'a har wani lokaci ba a san ka ba, har a saba da fira da a gane ina kake da sauransu. Wani ma za ka gani ba wani dangi ba komai, in ka zo sau ɗaya aka ji daɗin zama da kai, shikenan gobe ma in ko da ka koma gida nan za ka dawo.
Eh, nan za ka dawo.
Shikenan ka zama ɗan gida.
Ba tare da wani shamaki ba.
A babu. Don haka yasa kake gani sarakuna kamar yadda ake cewa iyayen al'umma.
Iyayen al'umma, eh.
To haka abin yake, har yau yana aiki.
Eh, yana aiki.
Har yau yana aiki, sai dai a gidan sarki zai je.
In baƙo ya zo gidan sarki ke wucewa. Eh, zai ke wucewa kai tsaye.
Shikenan. Kuma wani irin kamar misali yara sun bata ko makamancin haka, straight da gidan sarki za a kai.
Eh, gidan sarki za a je.
A kai shi gidan sarki ko gidan mai anguwa ko dai wani mafi kusa da wani, in ka tahi nema ko kuma an ji ana ciki sai a ba da shi. Har yanzu abin yana aiki.
Na'am, to kasancewar ku wato iyayen al'umma, a kodayaushe dama rayuwanku tana cikin al'umma ne. Shin akwai wani rawa da kuke takawa a lokacin da aka ce ma'aurata an dan sami wato wani damuwa wanda yake zaka ga akan kwaso jiki, wato ya kai ga wato an zo fada? Akwai wani rawa da kuke takawa nan ɓangaren?
A sosai ma kuwa, ai nan ma nake ganin kamar sarakuna suka fi ƙarfi, saboda kaga mata mafi yawanci ɗan ƙaramin saɓani, to da a ce ka tafi kotu ko ka tafi police station, sai ka tafi gidan sarki.
Aikin ku ya fi ƙarfi.
Na farko ba za a ce da kai kawo kuɗin kira ba.
Eh, kawo kuɗin statement.
Statement ko wani abu, za a ce ina lambar mijinki. To yanzu an ka ɗauka sai ka kira shi, ana son ganin ka a fada. Tun an zo sulhu ne za a yi. Za a yi bincike, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi. Ko da an gane kai mai gidan kai ne mara gaskiya ko kuma ita ce mara bata da gaskiya, illa iyaka za a yi muku sulhu, A ja kunnen mara gaskiya, a ce kuma ku koma ku yi zaman lafiya. Kaga in ya kasance cewar misali kotu ne ko police station, duk inda aka gane wannan ya yi rashin gaskiya kaɗan, to ba mamaki an yi mar wani dan hukunci.
Ko dan yaya.
Ko dan yaya. To babu mamaki ta wannan bacin ran hukuncin da aka mai gida aka yi wa, sai kuma daga baya sai abun ya lalace.
wani hukuncin shi kuma Sai abu ya zo ya wato ita fada lallashi take.
To amma in fada ne, A'a, lallashi ne.
Kwantar da zuciya.
Illa iyaka
har ma kila wani lokaci kan dan ihsani saboda dan kawar da wani
don a samu dan kwanciyar hankali. Illa iyaka duk rahin laifin da kai, Allah da manzansa za a kira maka.
Haka, ƙwarai kuwa.
Allah ya ce, manzan Allah ya ce.
Saboda ita fada dama an san matattara ne na malamai.
Matattara. To dole za ka duba Allah, sai ka je ba mamaki abin da kake in aka dan yi ma nasiya aka ja ma kunne, in ka tafi sai ka rage, sai ka ga an samu zaman lafiya.
Dama hankalin ya tafi waje ne, sai a janyo shi.
To ka gani.
Wato sai dawo jikinka. To kasancewar ku wato 'yan al'umma, shin yaya alakan ku ke da tsakanin ku wato da jami'an tsaro, musamman 'yan sanda su ne suke fi mu'amala cikin mutane? Shin in aka ce ana zargin akwai wani mai laifi a yanki, shin sukan iya kawo kansu misali kan masarauta, wanda yake akan haɗa kai da masarauta domin a ga cewa an daƙile wasu masu laifi ko an kama wasu masu laifi?
To gaskiya tsakaninmu da ma'aikata, musamman police, akwai haɗin kai.
Na'am, akwai kyakkyawan fahimta.
Akwai kyakkyawar fahimta. Mu muka ga mai laifi a fada, ana iya jamar kunne ya bari. In ya bari shikenan, dama abin da ake buƙata.
Abin da ake buƙata
Ko ba haka ba ne? In ya ƙi, ana iya kira ma'aikata a ce to ga hi a yi mar hukuncin da ya kamata. In su kuma wani lokaci aka ce su suna neman wani mai laifi a gari, so sukan, in ba ficece ba ne, in ficece ne su tare za su je dama wurinsa. In ba ficece ba ne, dole za su je masarauta su tambaya suna neman kaza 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 kaza, mai laifi kaza kaza kaza. To in an tabbatar da cewa sarki ya san inda yake da sauransa, shi ma zai ba da goyon baya domin gyaran garinsa.
Eh, haka yake.
Kaga babu yanda za a yi kai ka so garinka a samu wani mugu wanda zai cutar da wani. Don haka inda kake gani sai dai abin ya zama dole shine zai zama irin wannan, amma in ba haka ba dai sarki in ya san ga mugu, to ba zai ba shi haɗin kai ba domin cutar da ƙasar a al'ummarsa zai yi.
Eh, haka yake.
Don haka shi yasa kake gani mafi yawanci mu za ka ga sarakuna ba sa goyon bayan azalumi. Duk yadda aka yi, inda ka zo da zalunci ba lalle ne ka ci riba ba, ba za a baka haɗin kai ba.
Masarauta ba za ta baka
Ina, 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 ba zai yiwu ba.
To yaya yanayin alakan ko kyakkyawan fahimta tsakanin ku da gwamnati na wajen wato ci gaban al'umman da kuke wakilta?
To kasan harkar gwamnati dai harka ce wata area, musamman a matsayin ka
Ka san so da dama misali za ka ko gwamnan jiha ko kuma minista yakan ware lokaci sai ce to a kira sarakuna su zo mu zama da su domin mu ji wato matsalolin da al'umman su suke ciki da kuma wani irin shawaran da za su iya ba mu. Kuna samun irin wannan kiran?
Ana iya samu wani lokaci, wani lokacin ma in akwai wasu matsaloli, misali kamar irin a gari akwai matsalar ko hanya ko ruwan sha ko wuta, sarki yana iya zuwa ya nemi abin nan a kawo mar taimako na ci gaban garinsa ko irin makarantu haka. Ka gani duk dole za a dan duba, in an zo aka tabbatar da akwai matsala, to an yi sa'a za a zo a yi wannan abun. Da haka muna da kyakkyawar fahimta tare da gwamnati, kuma ana tafiya kusan tare. Sai dai wani abun da ba a rasa ba, ka san abun harkar jama'a.
Eh, harkar jama'a da kuma
Wani lokacin sai ka je ma ka nuna ga matsalar, ga matsalar, sai a ce ma to kenan. Amma gwamnati tana iya ce maka ga ta nan zuwa, a yi shekara 10 ma ba a zuwa maka ba.
Eh, to kuma duk da ka san shi a sabga na gwamnati kamar da suke faɗa, wani abu ne wanda yake shi kuma sai an bi wato mataki bai mataki.
Haka ne.
Akwai abin da yake ba kaman kai ne a matsayinka na basarake da mutum zai zo da buƙata, kamar yadda ka ba da misali, ka warware matsalan shi, ka ɗauko na ka bashi.
Wallahi.
So da dama za ga aikin gwamnati wasu na magana cewar kila wani sai ya sa hannu ko sai an yi kaza ko kuma sai an yi kaza.
Matakai, sai an bi mataki.
To amma dai misali in aka ce uban al'umma ya kawo koke ga ɓangaren gwamnati, to buƙata ce ba tasa ba. Buƙata ce ta al'umman sa wanda yake cewar a gwamnati tana da kyau sai ta kalla. Ka gane ayi. Sannan ko ba wai ya zo gyara kanshi ba ne. To duka dai fatan mu Allah ya sa mu dace. Ranka yadda muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu, da fatan nan gaban mun kwankwasa ƙofa za a ƙara ba mu dama. Rikayya, Ina ganin sai ki kai masu kallo wato hutun takaitaccen lokaci, sannan za mu dawo a zango namu na biyu domin wato kanin jaridu.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, da fatan Kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da mai martaba Sarkin Hausawan Dakwa. Kuma ranka daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, kana idan muka dawo za mu je shahinmu na Sharhin jaridu.
sharhin jaridu.
Ku dakace mu.